Mugun miji kashi na 17. Amma Abba, sai na ga kamar kana cikin damuwa ko? Me kika gani? Kai wani iri. Babu komai Aminsu, kawai ciwon kai ke damuna. Yanzu na zan sha Panadol sai na ɗan ji daɗi. Subhanallah, sanu, bari na kawo maka ruwa da Panadol ɗin. To, ya amsa. Dadi ya gudu, ya gudu ya bar ni daɗi. Ki nutsu Hanna, ki haƙuri, ki shiru ki gaya min abin da ya faru. Nan ta labarta masa komai. Zauna yayi jigum sannan ya ce, da taurin kanki ai Hanna. Ai kin fi ƙarfin wannan yaron yanzu. Gashi nan wa gari ya waya. Dadi, ni dai ka ce ya dawo da ni, ni ba zan bar kowa shi ba. Yadda take magana kamar zararra ya tsoratar da Daɗi. Dan ya sani damun ko ba daɗe ko ba jima sai yarinyar nan ta samu matsala saboda manyan ƙwayan da take makawa kanta, amma bai tsawatar mata ba saboda soyayyar da yake mata. Idanuwanta duk sun zazzago ƙasa kamar za su faɗo, ya rasa ya zai yi ta daina wannan shaye-shayen. Dadi, ka yi shiru, ko ba za ka damu da mijina ba ne? Rungume ta a jikinsa yana jin tausayinta. Ki shiru ki haƙuri, zan ɗauko shi, amma ki zauna ki huta, ki wanka, ki ci abinci, zan je in taho miki da Samir ɗin. Da gaske Daɗi? Za ka ɗauko shi? Zan ɗauko miki shi, amma sai kin yi min alƙawarin za ki ci abinci, za ki yi wanka, ki gyara kanki. Kirbe da kika yi wata abafa ba kyan gani. Da sauri ta ce, zan yi Daɗi, wallahi zan yi Daɗi, ka kawo min shi a kuma kawo min Larai. Shikenan zan kawo shi, ita ma za a kamo ta. Da haka ya samu ya batta ta kimsa yadda take so. Tunani ɗaya ne yake zuwar mishi kan shi, ya je ya kai Hanna a rehab center ne. Dan ƙwaya za ta kashe ta muddin bata daina shan komai ba. Shi bai ma san wace iriyar ƙwaya take sha ba. In ta sha taburan take koma, amma kan nan sai ya je zai je samu Samir tukunna. A ɓangaren Larai kuwa, tun a hanya take a tsure, ba ta son a gano me ta kwaso a cikin jakarta, ta kankame ta, take ajiye ta ko nan da can, sai muzure take yi kawai. Suna hanya sosai suka karo da yan fashi, banda salati da ihu babu abin da Larai ke yi. Tun kan ma a zo kansu jikinta rawa yake yi saboda uwar dukiyar da ta ɗebo. Sai da na sanin rashin sai da su take yi ta hau jirgi take yanzu, shikenan ta yi aikin banza, in sun tafi da ransu ma aiki kenan. Kukan nadama take yi kawai har fitsarin wahala ta saki lokacin da wani ya daka mata tsawa. Ta fita daga motar, tana ji tana gani ta fita, jiki na rawa, duk sun kwanta a ƙasa suna kakkarwa. Nan suka kwashe musu komai da komai, suka yi wa wasu fyaɗe a ciki, har da Larai wadda zuwa yanzu ta gama nadamar abin da ta aikata na cin amanar Hanna. Da daddare suka yi waya da Hajiya yayin da take gaya mata rasuwar mahaifinta, amma ya yafe mata. Hajiya ta bata baki, ta yi mata nasiha sosai, sannan ta gaya mata in ta gama idda ta gaya mata za su zo neman aurenta, su ɗauko ta su dawo Kano har da su Aliyu. Hajiya ta gaya mata yau aka yi jana'izar Yahaya. Bayan sun gama waya ta ci kuka, sannan ta ce ta yafe masa, ta yi masa addu'a, ta gaya wa 'ya'yan mahaifinsu ya rasu su dinga yi masa addu'a. Bayan kwana biyu ta gaya wa maman kudirin Hajiya a kanta ya suka gani, nan mama ta ce ta yadda ta yi ta addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Da wanda take kula da Alhaji Karami sun saba, sun yi wani irin sabo a tsakaninsu. Bayan kwanaki biyu, duk sa idon da Abu zai yi a kansu Umma yayi yana lura da su da shige da ficen su, kuskure ɗaya kawai yake son su yi ya kama su, shi yasa ya sa musu ido. Satin Samir biyu a asibiti aka salime shi, ya ji dama sosai. A wannan lokacin ma Anti je da mijinta suka kuma zuwa dubiya ranar farko da ta je gidan Emily kenan. Ta kuma ba ta shawarwari da dabarun yadda za ta kama mijinta gan ba tare da samun matsala ba. Kulawa take bashi sosai. Abu har gidan ya je duba Samir, nan kunya duk ta kama Samir. Gani yake bai musu adalci ba, ya raba su da ‘yarsu kuma ya yi mata wulaƙanci. Da a ce bata haɗu da mutanen kirki ba, kamar su Anti Khadija, da yaya kenan? Ina za ta iya da yaransu, ina kuma za ta je? Bai san ma yadda aka yi har ya koma gun Hanna ba, har ya aure ta ya wulaƙanta matar shi ba. Ya nemi yafiyar Abu akan abubuwan da suka wakana, Abu ya yafe masa, ya dinga shi musu albarka. A cikin wannan tsokan Abba Hanna ya zo ya ji komai daga gun Samir, duk kunya ta ishe shi, wai Hanna har da asiri. Ya gaya masa tana rehab center a can India saboda ƙwayar ta haukata ta, ba ta komai yanzu sai hauka, shi yasa maida ta rehab center ko za ta samu lafiya. Ya gaya masa ya sake ta. Ya ji ba daɗi amma ya zai yi, haka Allah ya tsara musu. Kusancin Abu da yaran Emily ya tsaya ma Umma da yaranta a rai, burinta kawai ta samu lokaci ta fita, ta koma gun boka ya kuma raba mata tsakanin Abu da Emily. Ranar da Abu ke jira ta zo. A wani dare Umma ta samu Abu a kwance a ɗakin shi yana hutawa. Uwar gida sarautar mata, ya akai? In ji Abu cikin zolaya.
Wallahi Abu yau tsokana kake ji kenan ko? Na ga kai ɗaiɗai ne ka baje kana hutawarka. Murmusa yayi tukunna sannan ya ce gajiya ce kawai, kin san yau yan biyun nan suka yi yini. Biyu kyautar Allah, ai na ga alama sun ƙwace wa sauran, kai kana auren da su. Ko da yake ai tarihi ne zai maimaita kansa, son uwarsu ne zai koma kansu, ta faɗa cike da gatse don son jin me zai ce. Ya san me take nufi sai ya yi murmushi kawai ya gyara kwanciyarsa ya ce to ai kar ki ga laifina. Haka ne, ni ba wannan ba ma. So nake na gaya maka ina son zuwa Suleja gun Adda Sumayya, akwai abin da za mu tattauna ne a tsakaninmu. Wani irin kallo ya mata ya ɗauke kai kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce Allah ya kai mu, zan sa driver ya kai ki. A'a, za mu je da Shukura da yayar su har da Auta, shi zai tuƙa mu. To Allah ya kai mu kawai ya ce mata. Ya gyara kwanciyar sannan ya ce in kin gama ki kashe min fitilar. To mu kwana lafiya. Da wannan suka rabu yayin da ya ƙudurta bin su a ɓoye har sai ya je inda za su je ɗin, ya fi so a yi komai da hujja. Zuciyarki mai kyau ce Emily, dan Allah ki kasance haka a koda yaushe. Kai dai ban da daɗin baki, yanzu an jima ko jibi a ce min an min amarya sabuwa. Wancan ma kin san bani cikin hayyacina. Da ina cikin tunanina ai ba zan yi hakan ba. Haka dai kace. Dan Allah ki min alfarma ki daina yin wannan maganar. In kika fara yin wannan maganar sai in ji kamar baki yafe min ba. Duk kunyar kaina kawai nake ji. A'a wallahi ni tsokanar ka kawai nake yi, amma na yafe maka, da ban yafe maka ba da bazan dawo ba wallahi kai ka sani. Rungumar ta yi tsam a jikinsa yayi kisin ɗin goshin ta ce nagode Mar'atu Saliha. Ita ma rungume ce ina son ka sosai mijina. Allah ya bar mu tare, yanzu ba mu da wani matsala saboda Abu ya sa mana albarka, yanzu baya fushi da mu. Haka ne, na ji daɗi sosai da kika shirya da iyayenki. Ba zan tafi ina jin haushi ban samu na haɗa ki da iyayenki da ƴan uwanki ba. Allah ne ya kawo ƙarshen komai. Jawo ta jikin sa yayi sosai, sannan ya raɗa mata cikin kunnenta, ki zo mu samu ƴan biyu ƙanne, kin huta fa da yawa. I need new babies. Dukan girjin shi ta cikin wasa ta ce ko kunya baka ji ya am? Hancin ta ya ja ce kunyan me? Tawon mana. Baki da lafiya. Suka yi dariya tare da jan jikin shi sosai. Da sassafe Abu ya shirya ko Ami bata san ya fita ba. Driver ɗin shi amintacce ya sa ya jira shi a bakin titin layin su. Ya shigar har ɗakin Umma ya sallame ta da kuɗi masu yawa. Da misalin ƙarfe 7 na safe suka gama haɗuwa su huɗu har da Shukura. Salim ke tuƙa su. Akan idan Abu suka bar unguwar. Tun daga nan ya dinga bin su har suka fita daga Kano. Cike da mamakin shi umancin Ummar ƴaƴanta yake gani dan sun yi tafiya sosai sannan suka je wani ƙauye, ƙauyen ma ba wani kyan gani. Cikin daji suka shiga sosai sannan suka fita suka hau mashin. Ya kuma shiga da su cikin ɗan mota bata bi shi bata bi abun mashin ɗin abun ma mashin ya hau. Wata 'yar bukka ya ga sun nufa, ya bi su da ƙafa kamar yadda suka yi. A waje ya laɓe yana kallon su. Kusan awa guda kan suka fito daga bukkar. Buya Abu ya jikin shi a sanye sai hawaye yake yi na baƙin ciki da takaici. A haka suka kuma ɗaukar hanya wai har da Salim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga faɗa ƙirjin shi na mishi ciwo. Allah ne kawai ya san yadda ya koma gurin driver ɗin suka tafi. Babu abin da Abu ya nuna wa Umma ko da ta dawo kawai kallon mamaki yake mata. Tsoronta ma yake ji kar dai shi ma ta saba yi mishi asiri ba ta tsaya a iya ita kaɗai ba har da yaranta. Har inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaita wannan ɗaukar alhakin har ina mutum na wace cuta ta raba shi da yar shi ta sa ta kauce musu duk saboda son zuciyarta da wani irin hangen nata na daban. Ya gama yanke shawara abin da zai yi, zai nuna mata kuskurenta, zai koya mata hankali kuma har da yaran nata. Saboda haka yanke shawarar tara iyalin shi kaf a cikin wannan weekend din mai zuwa. Kowa ya mamakin meeting din hatta Samir da mijin Shukura da mijin Addarsu duk sai da ya kira su meeting din. Ranar tonon silili. Umma ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin har da mazajen yaranta biyu da ma gaba ɗaya ahalinsu a cikin wannan babban falon gidan. Sai dai bata kawo komai a ranta ba don ta sani duk wani makirci da ta kulla a sirrance ta yi kaffa kaffa take yin sa. So ba ta da wani damuwa. Haka ma yaran natan sai ma suka yi tunanin ko wani abin abban zai ba su ko kuma saboda Emily ne ya tara meeting ɗin. Bayan an yi addu'a aka kimsa duk kowa ya nutsu, Abu ya gyara murya. Alhamdulillah kuma bismillah, sannan kuna cike da mamakin wannan kiran gaggawar musamman ma da ba mu saba yin irin shi ba. Sannan meeting har da surukaina. Abin da ya faru ko in ce yake faruwa mai matuƙar gigitarwa ne wanda na ji takaici da baƙin cikin kasancewar na jikina da jinina a cikin abin da aka yi ɗin. Tabbas an ce mai mugun zuciya gidan shaiɗan, babu wani shaiɗan ko sharrin shaiɗan sai mu mutane da kanmu mun ne muke aikata kuma mu ce shaiɗan. Tabbas Na yi mamaki da baƙin ciki da abin da zan sanar, sai dai an ce jin kunyar marar kunya asara ce. Don kuwa ba sa jin kunyar mahaliccinsu, ba sa ma jin kunyar mahaliccinmu. Ni ma ba zan ji kunyan tona musu asiri ba. Bana manta shekara 9 zuwa 10 an taɓa yin irin wannan taron akan 'yata Aishatul Emily. Yanzu ma an kuma tada taron akan 'yar tawa. Sai da ƙirjin Emily ya buga har da na Ammi da Samir a karo na ba adadi. Sai dai fuskar Umma shar har da murmushi ta saki a ganinta wata nasarar ce ta tunkaro ta a karo na biyu. Abu karkace na katse ka, wani abin Emily ta kuma yi, in ji Umma cike da zumuɗi da zaƙuwa. Ko ɗaya, sai dai taron nan na yi ne don ita kamar yadda na faɗa ɗin. Ya faɗa yana juya ya kalle ta, sannan ya fito da hannuwa ɗaya alamar ta matso kusa da shi. Da jan ƙafa ta ƙarasa saboda ta riga ta gama tsurewa, gani take ba za ta iya tashi ba don jikinta ya yi mugun sanyi. Hannu biyu ya haɗa da nashi ya ce, Emily, ki yafe min, ki yafe wa abunki. Inna lillahi Abu, dan Allah ka bari. Ni ko me za ka yi min a duniyar nan? Babu abin da za ka min na kullace ka. Ni ce fa ne maka laifi, ni ce fa na watsa maka kisa a ido, ni ce fa na zubar mana da kimar ka a cikin mutane, ni ce na zaɓi waninka da soyayyar wanin ka akan taka. Abu, ka daina faɗa min haka, dan Allah, in dai ba dama in daman ba yafe min kai ba. Ta ƙara ce tana kuka. Emily, dole in nemi yafiyarki a madadin matata da yarana uku akan abin da suka aikata miki, kuma suke shirin ƙara aikata miki. Wani irin tsoro ne lulluɓe Umma da su Shukura, ji ta yi wani irin gumi ya karyo mata, jikinta sai rawa yake yi. Kowa ƙarin bayani yake buƙata daga Abu. Hajiya Umma, kin bani mamaki kuma kin bani kunya. Girmanki da mutuncinki ya zube a idona. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba, ban taɓa zaton mugun nufi kike da shi a kaina ba. Ashe duk tarbiyyar da na ɗora yarana a kai ta haɗin kai da tausayin junansu kina gefe kina rushe min shi. Kin ji kunya, duk ƴaƴana ina son su, kuma ni na haife su. Eh, tabbas ina son Emily a cikin yarana, soyayya ta daban ce a cikin raina. Wannan ne Allah ya ɗora min sonta da ƙaunarta a cikin raina. Sai dai hakan ba yana nufin sauran yarana bana son su ba ne ba. Hakan ba yana nufin su ɗin sun fita zakka ba ne a cikin raina. Duk ina son su, amma eh, na faɗa matsayin Emily daban ne saboda soyayyar ta ga Nana da amanar da Nana ta bar min ne ta ƙwararta. Shiru ne ya biyo baya, kowa sauraron Abu yake yi. Na sani kina kishi da 'yan ɗakin Ami da yaranta baya ma Emily, amma ban taɓa nuna muku na sani ba saboda bana son hayaniya. Sau da ƙafa kowa a gidan nan yana nuna miki girmanki, yana kuma yi miki biyayya, babu wanda ya taɓa miki rashin kunya har uwarsu. To na me kika zaɓi ki ɗauki haƙƙin mu ni da mahaifiyarta? Kin san ko girman laifin da kika ɗaukar wa kanki na raba mu da 'yar mu tsawon wannan shekaru? Abu, ban gane ba fa, har yanzu sai magana kake ta baibai, ka fito fili ka faɗa min abin da ya faru, in ji Emily. Umma ko kallon roƙo take wa mijinta don ya tausaya rufa mata asiri a gaban surukai da sauran 'ya'yanta, amma Idris ko kallon ta bai yi ba. Hajiya, ban taɓa expecting a cikin gidana kishin banza zai yi leading ɗinki zuwa gun boka da malaman tsubbu ba, don ki farraka ni da Emily ba. Akan dukiya, dukiyar banza. Ko na mutu Emily na da kaso a dukiyata saboda 'yata ce, jini na ce kuma ruhi na ce, dole sai an fitar mata. Sai dai in riga ni mutuwa ta yi shine ba ta da gado na. Gashi kin raba mu kuma da Allah ya karya alƙadarinki ba gashi ta dawo ba, kuma mun daidaita kanmu. Kin ga ikon Allah kenan ko? Allah ya fi naki ko? Kinki Allah ya so. Haba Alhaji, wani irin boka, wani irin boka, waye gaya maka wannan ƙaryar dan ya raba mu? Ta faɗa cikin borin kunya da rawar jiki. Murmushi ya ce, ban yi wannan maganar ba sai da na samo hujja a kanku. Ido na a kanku. Na ji kuma amma idonku ya rufe kuna son ƙulla sharri. Ba ku ganni ba har wurin bokan naku sai da na je na ganku kuma ina da shaida a cikin wayata. In kina so na kunna kuma to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi da Emily ke faɗa. Tsalle-tsalle suka yi da idanuwansu kamar kwaɗo a cikin ruwa. Ba su taɓa zaton irin wannan ranar na ta hanya musamman da suka san yadda suke yin ƙafa-ƙafa akan komai. Kun yi asirin da ya sa ni da Emily muka rabu muka raba gari. Kun yi asirin da na ji na tsani ‘yata akan laifin da za mu iya samun maslaha a lokacin. Kun yi asirin da ya sa ta nesanta kanta daga gida tsawon wannan shekarun. Ta ji ba ta sha'awar tunkaro gida balle ta dawo. Kun yi ƙoƙarin daƙile nasarata ta fannin kasuwanci.
Sa aka ƙona mata shagon sana'arta. Kun yi sanadiyar barinta, kun cusa min aƙidar korar ƴata saboda son zuciya da dalili matar tushe taku. Wallahi Hajiya, kun bani mamaki kuma kun bani kunya. Da ba ku so Emily ta dawo cikin rayuwar mu ba. Allah ya so kuma gashi ta dawo. Kun so ta wahala ta wulaƙanta a duniya, sai da Allah ya fi ku. Abu, dan girman Allah kai haƙuri, babu hannuna a ciki. Kuka sani suka yi. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min wannan abubuwan, duk plan ɗin Umma ne da yayi Salim su suka samu. Babu wani haƙurin da zaki bani. Kika biya wa ummanku, kuma ba ƙaunar kuma kika yi wa kanku, zaki zo kina min magana? Abin da yasa na kira mazajen ku ɗaya ne, su san ido akan shige da ficen ku, kar su kuskura su kasance masu bin abin da kuke so, ku dinga barin su suna sintiri a gari ba. Ina so su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata. Alhaji, kai haƙuri, kai mana afuwa, dan Allah kai haƙuri, mun tuba. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, kun like, mu page na gaba.